Nan shine yadda aka soma rushe gine-gine a cikin filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata cikin tsakiyar dare, bayan da kwamitin rusau ɗin ya dawo daga hutun da ya tafi domin baiwa jama'a damar kwashe kayayyakinsu ko kawar da gine-ginensu daga wuraren da aka ayyana. A wannan ɗan tsakani dai an yi ta yaɗa rahoton cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya nemi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi mi'ara koma baya ya tsayar da yin rushe-rushen, zargin da gwamnan Kanan ya ce ba shi da muhalli domin ba abin da ya shalli shugaba Tinubu da sabgar ƙasa a Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma fito ƙarara ya bayyana wa duniya cewa zai ci gaba da wannan rusau ba gudu ba ja da baya. Duka dai a daren jiyan, baya ga gine-ginen da ke filin wasa na Sani Abacha, gwamnatin Kano ta kuma rushe wasu shaguna da aka gina a jikin makarantar sakandare ta Ƙofar Nasarawa ta ɓangaren titin IBB. Sai kuma wasu gine-gine da ke jikin makarantar sakandare ta Duka Wuya da makwabciyarta ta Goron Dutse da ke Ƙofar Famfo kusa da kwalejin ilimi ta tarayya wato FCE. Yanzu haka dai tuni ma'aikatar tsara birane ta Kano ke ci gaba da shafa jan fenti a wuraren da za a rushe, tare da umartar waɗanda suka yi gini su kwashe kayayyakinsu daga wajen don kaucewa yin asara. Batun rushe waɗannan gine-gine a makarantu da kasuwanni da asibitoci da sauran hukumomin gwamnati na cikin manyan alƙawuran da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ɗauka tun a lokacin yaƙin neman zaɓe. Gwamnatin kuma ta ce yin hakan ya zame mata wajibi domin dawo da filayen al'umma da gwamnatin da ta gabata ta ɓarnatar. Yanzu dai za a iya cewa ci gaba da wannan rusau ya kawo ƙarshen labarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da yin sa. Ko da yake tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ƙarara ya yi Allah wadai da wannan rushe-rushen da ake yi, har ma ya bayyana shi a matsayin mayar da Kano baya. Tsohon gwamnan ya kuma musanta cewa gine-ginen da gwamnati mai ci ke rushewa na da alaƙa da shi ko da iyalansa, sannan ya tabbatar da cewa ya yi ƙorafi kan hakan ga hukumomin tsaro. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.